Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar inda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi na 20. Zazzabin da ya dame ni ya sa ni tashi dole na rarrafa zuwa ban ɗaki. Alwala na yi, sannan na fito a zaune na yi sallah, sannan na kwanta a gurin. Wani sabon zazzafin zazzaɓi ne ya ce min bismillah. Na gigice, ba na fahimtar komi, dole na tashi na shiga neman wayata, da ƙyar na samu, sannan na shiga neman kowace layi domin bani gani sosai. A tunanina shi na kira, ashe lambar Zahara ce. Tana ɗauka na fara cewa, "Idan na mutu kar ka ga na yi gaggawar tafiya, please say something, doctor, ka yi min magana, na gaji da shiru." Daga hakan ban kuma fahimtar komai ba sai bayan wasu awoyi na buɗe idanuna na ƙarin ruwa. Ina duba gefe na gan shi zaune yana riƙe da wata 'yar ƙaramar Bible. Tashi na fara ƙoƙarin ya zuba min rikitattun idanun shi, taɓa baki yayi sannan ya ce, "Welcome back daga duniyar matattu." Ji ne kamar ya watsa min ruwan sanyi, idanuna suka cika da kwalla, na juya mishi baya, bai ce min komai ba illa fita da yayi. Can sai gashi da likitan yana zuwa ya cire min ruwan sannan ya ce a bata abinci ko da ti ne. Okay. Daga haka likitan ya fita, shi kuma ya koma gaban dan drawer ya fara zuba min ti, sannan ya buɗe jakata ya ciro makilin da brush ya bani. Zan sauka ya kalle ni. Komawa na yi na zauna, shi kuma yana shiga ban ɗaki ya ɗauko min wani silver bowl ya sa min a gabana. A hankali na fara wanke bakin, ina gamawa ya miƙa min ruwa na ɗauraye bakin. Kaiwa ya zubda sannan ya dawo ya miƙa min ti. Kai Dr. Bature halin shi sai shi, har yanzu shiru sai wani karatun da ba fahimta yake ba. Riƙe ti ɗin na yi ina watsar ƙwalla. Tun na fara jan hanci, kallo na yi tare da zaro ido cike da mamaki, kallon tambaya yi min aikuwa kamar jira nake na ɓare baki zan saka mishi kuka ya ce, "Wait, me aka miki kuma? Ke idanunki ba su gajiya da kuka ne?" Dama ba kukan zan yi ba, don kuma na gaji da kuka sai ka ce ɓaure. Tura baki na yi sannan na ce a maida ni gurin su innar babanmu, don na san da su ne da suna nan suna jigila da ni, ba wai a sana a gaba ana karatun Bible ba. Kura min ido yayi sannan ya buɗe baki zai magana, sai kuma yayi shiru ya ci gaba da kallonta. Ina riƙe da ti. "Ki sha don akwai yunwa a jikinki." Kallon ti na yi sannan na yi rauro da idanuwa na ina neman kullar fitina. "To kuma me?" Ya kuma tambaya na a dame. Tura baki na kuma yi sannan na ce, "Wannan ranar da na zo, wace ce wannan da ka ɗaura kanka a kafaɗarta?" Gyara zama yayi inda ya ɗaura ɗaya akan ɗaya. "Matar da zan aura ce, Dibana Ezra Chibok." Rike kwaf ɗin na yi ina kallon ti ɗin. Allah ya tabbatar da alkhairi. A sanye ni magana sai ya ji ba daɗi. A hankali ya ce amin. A hankali nake kurɓar shayin, ba wai dan daɗi ba sai dan bani da zaɓi. Gefe guda ina soke ajiyar zuciya. Ina idarwa na sauka gado ne, kallon kayan jikina na yi ina kuma kallon shi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Ƙawarki ta kira ni da wayarki, kin kira ta kina ce mata dakta zaki mata ba?" Ɓata rai na yi cikin jin haushi na ce, "Ni yaushe na ce zan mutu? Za ta game da ni wallahi idan sharri junarta ne da ni take maganar." Shi kam dariya na bashi, amma a madadin yayi sai ya wayance da murmushi yana zaune. Na fito daga alwala na ce, "Waye kuma ya ɗauko ni lokacin da duk kina da su amsar da question ɗin?" Ni wallahi mutum kar ya kuma ɗauka na, na faɗa a rikici. Daga kafaɗa yi sannan ya ce, "Okay, na manta ne da na kira boyfriend ɗinki, maybe next time zai iya ɗaukar ki." Shiru na ban kuma magana ba don na san ya min magana yi. Allah na tuba, me zan yi da Ahil kuma? Sallar asar da magariba sai isha'i na yi su, sannan na yi addu'o'i, tashi na yi na zauna. Can likitan ya shigo, kallo na yi sannan ya miƙa dakta hannu. Yana gama duba ne ce, "Dama damuwa ce, za ku iya tafiya." Kallon shi ne ya kalle ni a sace sannan ya miƙe ya ɗauki flask ya fita. Kallo na likitan ya yi sannan ya ce, "'Yan mata, ke bahaushiya ce ko?" Gyaɗa mishi kai ne, gyara tsayuwar shi yayi sannan ya ce, "Ina mai baki shawara ki fita a rayuwar shi domin muna buƙatar shi a rayuwar mu. Fasto ɗinmu ne, don Allah ki yi nesa da shi. Shekaru 20 ina lura da shi, ban taɓa ganin rikicewar shi ba sai da ya kawo ki. Muna son shi a cikin addinin mu kuma ba za mu lamunci a maida mana shi wata addini ba. Idan baki ji ba ki yi kuka da kanki." Zama nai a bakin gadon tare da sunkuyar da kaina, jiki na yi sanyi. Har ya shigo muka fita tare, sai lokacin na lura da yadda ake girmama shi tare da neman albarkar. Ko da muka fito shi ya buɗe min motar, wanda ya amshi kayan hannun shi ya buɗe musu. A hankali ya shiga ya fara jan motar, bai min magana ba, ni ma ban mishi ba har muka iso gidana. Yana isa na yi na fice sannan na shiga ɗibi-ɗibi. Dole shi ya zo ya buɗe ƙofar tare da ajiye min kayana. Bayan fitar shi can sai gashi da magani, miƙa min yi sannan ya kalle ni. Drama queen ya faɗa a ran shi sannan ya min sai da safe. Rufe ƙofar na yi tare da saka kaina a cinyoyina ina nazarin maganar mutumin nan. Ina zaune a gurin har 12:30, tashi na yi tare da alwala na fara nafila. Na jima ina kai kuka na gurin Ubangiji, ban kwanta ba sai ɗaya saura. Ina kwanciya barci yana yin gaba da ni. Wajen ƙarfe 2 na ji ana buga min ƙofar ɗaki na, kuma ina jin kamar muryar Direban da yake kai ni makaranta da likitan nan ne. Shafi wayata na shiga neman layin shi, ban yi mamakin jin shi a buɗe ba. Hello Husi, wasu ne suke buga ƙofar ɗaki na. Jesus, don't go out, ki yi zaman ki, ga nan zuwa. Ya ce min. Kashe kiran yayi, ni kuwa na takure a gadon, jikina yana rawa. Kar ku manta wannan book ɗin na kuɗi ne. Sai buga ƙofar suke tare da kiran suna na, turewa ciki na yi tare da rawar sanyi, ga wani shegen fitsari da ya kama ni. Muryar shi na ji, ban san me yake faɗa ba, amma tabbas magana yake cikin ɓacin rai sosai, yake musu bala'i. Haƙuri suka shiga bashi. Buga min ƙofa na duru daga gadon na fito. Shigowa yana kallo na, kunna wutar ɗakin yana haɗe yawu mai ɗaci, sannan ya juya ya ce, daga yau karki na zuwa wani waje sai da permission ɗina, ko da school ne, dole sai kin jira ni, in ba haka ba don't blame. Gyaɗa mishi kai na yi sannan ya fita. Rufe ƙofar na duk tsoro ya dabaibaye ni. Daga nan church ɗin su ya wuce, a nan aka yi ta bala'i har gari ya waye. Sun kafe yana soyayya ne da ni, shi kuma ya kafe akan babu komai, mutunci ne a tsakaninmu. Daga ƙarshe suka mishi iyaka da ni ta hanyar faɗa mishi kai tsaye za su kashe ni. Ƙura musu ido wani babba a cikin su yayi, sannan ya girgiza kai ya ce ba laifi ba ne yayi soyayya da Hausa lady, babban matsalar kuma taɓa yarinyar abin zai zama faɗan addinin mu da nasu. Ni shawarar da zan baku shine ku zuba mishi ido, kar ku kai maganar ga iyayen shi, sannan kai kuma ka fita hanyar ta. Idan kuma ka ƙi rabuwa babu ruwana, kana da daraja a cikin nan, don haka ka kiyaye abin da zai kai da yadda husuma. Nan dai aka rabu cikin salama, damuwa ta kuma karuwa domin ya san suna bibiyar al'amarin shi, sai ya fita harka ta baki ɗaya. Ko zuwa ne ofis ɗin shi a rufe yake, idan na buga na ce ni ce zai ce baya son gani na. Gefe guda ga Munirun, wato Ahil dan banza, ya takura ni sosai fiye da kima, ina dalili. Na je ofis ɗin dakta ya ki bari na na gan shi, mara mutuncin nan ya tare ni, sai jin hannun shi na ya riko nawa yana faɗin, "Attention everybody, ina son ku da ni Husna mun shir." Bai ƙara sabo na jiya na falla mishi mari, na kuma ƙara mishi, dama ina cike da dakta ne, sai laifin ya koma kan shi. Sannan ya wuce shi. Abin ya ba kowa mamaki, amma ba ni da zaɓi. Cike da kunya tare da baƙin ciki ya bar makarantar, ni kuwa na je na hau bus ya maida ni gida. Na tura wa dakta sako, bai dawo min ba, don haka na shiga damuwa sosai. Kai tsaye na wuce gidan su Zahra, duk yadda na so riƙe kuka na kasawa ne. Kai zama na yi na fara kuka sosai domin a gidan yayata take zama. Dariya na bata sannan ta ce min waye kuma, ta tambaye ni. Fat hanci na yi sannan na ci gaba da kuka kafin na ce dakta mana baya ɗaukar kira na, baya reply text ina, idan na je office din shi baya bari na na shiga, kora ta yake, na yi deserve abin da yake min. Me yasa ke ba za ki san uzuri ba ne? Ke kin san me ke damun shi ne ko kawai abin da ya yi miki ne damuwarki? Tashi ta yi ta kawo min ruwa sannan ta ce duk inda yake yana damu da rashin ki, but dakta yana yin ki over. Ko da a ce yau bai san ki, yana matuƙar ji da ke, balle ni na ga abubuwa da yawa akan ku. Ba iya hakan ba, komai ma. Ƙara wayar ta ta yi ta ce ga ta nan. Miƙa min waya ta yi, ina kallon ta. Sanyawa ne a kunne ce, Drama queen, yau ba kuka ne?" Ban san me zan ce ba sai na yi shiru. Can ya ce min, "Me yasa baki gaya min zaki zo ba?" Yadda yi maganar sai da jikina ya amsa. A hankali na fulo na kwanta a kai. "Bayan kana korata a ofis ɗinka?" na faɗa mishi murya na na. Eh, sabida na kusan aure ne nake miki haka, ba na son mata na ta ganki, ya faɗa min a sanye. Ta a baki na yi sannan na ce, Ai sauya cinye ka." Wata 'yar dariya yi sannan ya ce, "Kin tabbatar ta cinye ni dukka idan ita mai ya ce ba?" Shiru ya yi sannan ya ce, "Baki ganta ba ne, baturiya ce fa." Cikin jin haushi na ce, "Ok, ina bolar baƙaƙe malam fari tas tas." Dariya yi sannan ya ce, "Lalle baki taɓa ganin Dibana ba. Ita ce matsalar ka, domin zan kashe wayar." To kashe mana. Bayan gulma ta kika zo? Shiru na yi can na ce, kai ina akan me zan yi gulmar ka? Ka ga mijin baturiya, sai an jima. To kashe mana. Yadda yi maganar ne ya kashe min jiki gabaki ɗaya, sai na rasa yadda zan kashe, sai na ci gaba da sauraren shi. A hankali barci yi gaba da ni mai cike da ban tsoro da ke la'asar ta yi, shi yasa nake wannan shirman. Wanda idanu na yi sakamakon wani ihun da na ji ana cewa a mafarkin baki isa ba. Tashi zaune na ina kallon addu'o'i na yi sannan na tashi ina mai son tuna me ya faru. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.